Shin ko ka san cewar muna ɗauke da cikakken rahoto akan gadar zaren da ƙungiyar Liverpool take ƙullawa Real Madrid akan ɗan wasa Arnold? Duk a yau za ku ji umarnin da shugaban ƙungiyar Barcelona ya ba daraktan wasanni na ƙungiyar domin ɗaukar ɗan wasan ƙasar Sifaniya. Shin ko kun san muna ɗauke da rahoto akan ƙungiyoyi daban-daban a wannan bidiyo ɗin tamu da suka haɗa da Manchester United, Chelsea, Paris Saint-Germain, Liverpool da dai sauransu? Amma don Allah mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin ina da tabbacin cewar danna mana alamar subscribe ba zai rage ka da komai ba, illa ma ya baka damar samun sabbin labaranmu na anjima ko na gobe. Muna fatan za ka danna mana alamar subscribe. A nan za ku ji cewa ɗan wasa Lucas Vazquez ya rattaba hannu kan sabon kwantaragin ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid. Lucas Vazquez zai kasance a Real Madrid a kakar wasa ta bana bayan ya sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ta shekara ɗaya. Kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 33 a baya ya ƙare ne a ƙarshen watan da ya gabata, amma yanzu Los Blancos ta tabbatar da sabon kwantaragi ga ɗan wasan. Vazquez ya zo ƙungiyar Real Madrid ne daga Timbi, kuma ya taka leda mai ƙayatarwa a ƙungiyar banda kakar wasa ta shekarar 2024 lokacin da aka bada shi zaman aro ga ƙungiyar Espanyol. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Telegraph ta ruwaito cewa ƙungiyar West Ham na sha'awar sayan ɗan wasan bayan Manchester United Aaron Wan-Bissaka. Sanarwar ta nuna cewa West Ham suna sha'awar ƙarfafa tsaronsu a wannan bazara, kuma suna shirye don yin gogayya da ƙungiyar Galatasaray da ƙungiyar Fenerbahce kan yiwuwar siyan Wan-Bissaka. Duk da haka, yanzu ba a sani ba ko ɗan wasan mai shekaru 26 zai iya barin ƙungiyar ta Old Trafford a yanzu. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan ka daure ka danna mana alamar subscribe, ina tabbacin cewa ba za ka ragu da komai ba. A nan kuma za ku ji cewa shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya buƙaci daraktan wasanni na ƙungiyar Deco da ya kammala ƙulla yarjejeniya da Nico Williams da wuri-wuri, cewar ɗan jarida Gerard Romero. Daraktan Barcelona ya gudanar da ganawa da wakilan ɗan wasan a ranar Laraba 17 ga watan Yuni. Ƙungiyoyi a gasar Premier League da dama sun ce suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 22. Dalilin da ya sa shugaba Laporta ke ƙoƙarin gaggauta ɗaukar matakin ɗaukar ɗan wasan kenan. An ruwaito batun kuɗin fansar kwantaragin Williams na ƙungiyar Bilbao shine euro miliyan 58. Nico Williams ya kasance yana ci da wuta a kakar wasan da ta gabata bayan da ya ba da gudunmawar ƙwallaye aka zura da kuma ƙwallayen da ya zura jimilla guda 24 a ƙungiyar ta Athletic Club dai, kuma ya zura ƙwallaye biyu a gasar Euro da suka lashe da tawagar ƙasar Spain. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Mason Greenwood na shirin tafiya ƙungiyar Marseille don tattauna kan shirinsa na barin Manchester United bayan an cimma matsaya ta sirri tsakaninsa da ƙungiyar ta Marseille, cewar jaridar The Athletic. Greenwood mai shekaru 22 ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Getafe, kuma Manchester United a yanzu tana neman rabuwa da shi na dindindin. An amince da sharuɗa na sirri da ƙungiyar Marseille za ta biya euro miliyan 23.3 tare da ƙarin euro miliyan 3 a cinikin, kuma za a duba lafiyar ɗan wasan kafin ya koma kulob ɗin na Ligue 1. Ƙungiyar Benfica, ƙungiyar Borussia Dortmund, Juventus da ƙungiyar Napoli duk suna zawarcin Greenwood, amma da alama ya fi son ya nufi ƙasar ta Faransa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Aston Villa na iya gabatar da tayi mai tsoka ga ɗan wasan Barcelona Raphinha idan ɗan wasan ta Moussa Diaby ya bar ƙungiyar, cewar jaridar Sport. Diaby dai shine ɗan wasan da ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Arabia ke zawarci, inda kuma ake tunanin ɗan wasan yana son barin ƙungiyar ta Aston Villa bayan kakar wasa ɗaya kacal a ƙungiyar. Kulob ɗin na iya kaiwa Raphinha hari, kuma babbar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta buɗe ƙofa don barin ɗan wasan mai shekaru 27 ya tafi akan kuɗi euro miliyan 65 zuwa euro miliyan 70. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan ka daure ka danna mana alamar subscribe, ina tabbacin cewa ba za ka ragu da komai ba. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United ta ki amincewa da tayin Scott McTominay daga ƙungiyar Fulham, cewar jaridar Daily Mail. Ana tunanin tayin bai kai fam miliyan 30 da Manchester United ta ki amincewa daga West Ham a watanni 12 da suka gabata ba akan yunkurin ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan ya zura ƙwallaye 10 a kakar wasan da ta wuce. Scott McTominay, wanda ƙungiyar Galatasaray ke zawarcinsa, yana da sauran shekara ɗaya a kwantaraginsa, amma United za ta zaɓi tsawaita kwantaragin nasa da watanni 12.
A nan kuma za ku ji cewa koci Johan Cruyff ba shi da niyyar zama sabon kocin tawagar ƙasar Ingila bayan murabus ɗin kocin ta Gareth Southgate. A cewar wakilin jaridar Sky Sports, Johan Cruyff ya bayyana aniyarsa ta yin hutu na tsawon kakar wasa ɗaya. A baya dai tsohon kocin na Liverpool ya ce ba zai jagoranci ƙungiya ba har sai bazara mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa nan ba da jimawa ba za a sanar da Alvaro Morata a matsayin sabon ɗan wasan AC Milan. Kuma ɗan wasan na ƙasar Spain ya bayyana cewa Zlatan Ibrahimovic ne ya yi babban tasirin komawarsa ƙungiyar. Jaridar Sky Sports Italia ta tambayi ɗan wasan na Atletico Madrid abin da ya sanya shi yanke shawarar komawa San Siro. "Abu mai sauƙi," in ji Morata, "amincewar da Zlatan Ibrahimovic da 'yan wasa da kocin ƙungiyar suka min ne. Na san har yanzu ina da mafi kyawun shekarun rayuwata a gabana, kuma ina son zuwa wannan babban kulob ɗin na Milan. Gaskiyar magana ita ce 'yan Italiya sun girmama ni ta hanyar abun ban mamaki," cewar ɗan wasan Alvaro Morata. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan ka daure ka danna mana alamar subscribe, ina tabbacin cewa ba za ka ragu da komai ba. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool tana shirya wa Real Madrid gadar zare ta hanyar buƙatar kuɗi euro miliyan 80 daga duk ƙungiyar da ke zawarcin siyan Trent Alexander-Arnold, cewar jaridar Teamtalk. Kuma duk suna wannan shirye-shiryen ne dangane da farashin ɗan wasan don korar Real Madrid daga yunƙurin ɗaukarsa. Kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 25 zai ƙare a bazara mai zuwa, wanda hakan ke nufin ƙungiyar ta Liverpool za ta yi sha'awar samun kuɗin siyar da ɗan wasan maimakon ganin ta bar shi ya tafi a kyauta nan da watanni 12 masu zuwa. Kuma ba ta son ɗan wasan ya tafi ƙungiyar ta Real Madrid, shi yasa ta ɗibga mashi wa'innan ubayen kuɗaɗe duk da cewa kwantaraginsa zai ƙare ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Dello Sport ta ruwaito cewa ƙungiyar Napoli na da ƙwarin gwiwar cewa za ta yi shawarwarin kammala cinikin ɗan wasa Romelu Lukaku kan euro miliyan 25. Ɗan wasan mai shekaru 31 har yanzu yana da sauran shekaru 2 a kwantaraginsa na ƙungiyar Chelsea, wanda za a iya fansa akan euro miliyan 44. Kamar yadda ɗan wasan ba shi da makoma a Chelsea, ƙungiyar Napoli na fatan za su iya amfani da wannan damar domin samun kulob ɗin na gasar Premier League don su amince da ƙananan kuɗi akan su bar Lukaku ya koma Napoli. Ɗan wasan na ƙasar Belgium ya shafa kakar wasa ta bara a AS Roma, inda ya zura ƙwallaye 13 a gasar ta Serie A. Ƙungiyar Napoli ta bayyana Lukaku a matsayin wanda zai maye gurbin Victor Osimhen, wanda ake ganin zai koma Paris Saint-Germain a wannan bazarar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain na gab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Benfica João Neves, a cewar jaridar Sport. Kafar watsa labarai ta Sport ta ƙasar Portugal tana tsammanin duk wata yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin biyu ba za ta wuce euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 77 ba, duk da cewa har yanzu Benfica ba ta amince da tayin da kulob ɗin na Faransa yi mata ba akan ɗan wasan. João Neves mai shekaru 19 yana sha'awar komawa Paris Saint-Germain, amma zai ci gaba da hutu har sai an cimma yarjejeniyar. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Adrien Rabiot zai tattauna da ƙungiyar Liverpool da Manchester United a kwanaki masu zuwa bayan ya bar Juventus. Dan wasan na ƙasar Faransa mai shekaru 29 ya zama ɗan wasan kyauta a farkon wannan watan bayan ƙarewar kwantaraginsa a filin wasa na Juventus ɗin, kuma zai sanar a hukumance zai bar ƙungiyar ta Italiya a wannan makon. Kuma mai yiwuwa wannan shawarar ta kai ga wasu manyan ƙungiyoyin Turai, wata ka shawarar barin ƙungiyar kenan. Hakan yasa ƙungiyoyin za su iya neman sa, kuma ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa zai duba yiwuwar koma gasar Premier League tsakanin manyan kungiyoyi biyu na Ingila. Rabiot ya yi niyyar magana da duk masu neman sa yayin da yake auna matakinsa na gaba, kamar yadda jaridar Football Italia ta bayyana, ciki har da ƙungiyar Liverpool da Manchester United a cikin ƙungiyoyin da ke zawarcinsa. To jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, domin na san idan kuka danna mana alamar subscribe ba zai rage ku da komai ba. Muna fatan za ku danna mana alamar subscribe. Muna godiya da kasancewarku da wannan channel ɗin tamu da kuke.
Ball will fall for